اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu musulmi muna jajanta ma juna na rashi da muka yi na ɗaya daga cikin iyalan marigayi Sheikh Alhassan Sa'id Adam Jos, wanda muka samu labarin rasuwarta a wannan sati. Muna addu'a kuma muna isar da jajenmu ga sauran yan uwa musulmi baki ɗaya. Allah ya gafarta ma wannan baiwa Allah, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Iyalanta da ta bari, Allah ya ba su haƙuri da mu baki ɗaya. In ajalin mu ya zo, Allah ya gafarta mana, ya cika mana da imani. Kuma muna ƙara jaddada addu'a ga shi kanshi marigayi Sheikh Alhassan Sa'id Adam Jos akan rashin shi da muka yi. Allah ya gafarta mashi, Allah ya ƙara masa shi albarka, Allah kuma ya zama da wannan ƙasa ta mu lafiya. Allah shi ba mu ikon kulawa da tunawa da iyalan 'yan uwa abokan da'awa waɗanda suke rasa rayukansu ta kowace irin hanya a cikin wannan rayuwa ta mu. Allah ya ba mu ikon tunawa da kuma kulawa da iyalansu da kuma su kansu tunawa da su wani musu addu'a. Muna fata Allah ya ji kan wannan baiwar Allah, Allah ya gafarta mata, Allah ya ɗaya ba zuri'ar da ta bari. Mu kuma da muke dare, Allah shi cika mana imani idan ya zo. Sannan kuma akan wannan, yan uwa, ina so in ƙara da kuma murna. Ko san rayuwar duniya haka take, wani lokaci a yi murna, wani lokaci a yi baƙin ciki, wani lokaci a haɗa da murna da baƙin ciki. Sai ka iske a gida ɗaya an haihu kuma an rasu, duka a haɗa biyu, a yi murna a yi baƙin ciki. To kuma bayan wannan jajantawa ta ta'aziyya, kuma ina isar da saƙon murna da fatan alheri ga 'yan uwanmu guda biyu, malamanmu Sheikh Dr. Abdullahi Saleh Pakistan, wanda ya samu makamin profesa. Profesa matsayi ne na ilimi wanda dukkan duniya ko ina ta da duk wanda aka kalle shi aka ce an ba shi makamin profesa, an san ya ratsa tudu, ya hau tudu, ya shiga kwari, ya shiga duhu, ya ratsa haske, ya ratsa duhu wajen neman ilimi. Abinda muke fata, Allah ya sanya musu albarka ga wannan ilimi nasu, Allah ya kare musu jagora, Allah ya kara musu ƙarfin gwiwa wajen da'awa da suke yi da yaɗa sunna. Haka kuma dan uwa Dr. Mansur Ibrahim Sokoto, shi ma mun samu labarin Allah ba shi wannan makami na profesa. Muna taya shi murna da farin ciki da addu'ar Allah ya kara mai ilimin shi albarka, Allah ya yawaita irin wannan ilimi cikin zuri'a shi da sauran zuri'o'in mu baki ɗaya. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sanya musu albarka, Allah ya jagorance mu baki ɗaya, ya zama da mu lafiya. Ɗan uwa, muna ƙara neman addu'a kuma duk wanda ya ji ya gani zaman lafiya da yake yin wahalar samuwa da fitintunu da ake samu, a kashe wancan, a ɗauke ma wancan dukiya. Muna roƙon yan wasu ƙara taya mu addu'a, musamman mu nan mutanen ƙaramin hukumar Jibiya. Muna roƙon addu'a daga wajen yan uwa da sauran makwabtan mu ƙananan hukumi irin su Batsari da Sanga, wata suna fama da waɗannan matsaloli. Muna fata a taya mu addu'a. Waɗanda suke yin wannan abu da waɗanda suka sani suna da ikon hana ba su hana ba, da wanda ke da ikon ba da shawara ta kowace irin hanya bai yi ba da gangan, to muna kai kukanmu ga Allah a kansu. Allah ya bi mana haƙƙinmu, Allah ya isan mana kuma ya mana maganin abun. Allah shi ke da maganin komi. Yan uwa kuma da suka rasa rayukansu, muna fata Allah ya gafarta musu. Yan uwansu da suka rashi, muna ƙara jajanta musu da ba da haƙuri. Mu sani cewa duk wanda kaga ya mutu, ko da akwai sakacin wani, to ajalin shi ne yayi. Wanda muke fata dai, wanda ya rasu Allah ya gafarta mashi, wanda ya rasa dukiya Allah mai da mashi mafi alkhairi, wanda yake da lafiya Allah ya ƙara mashi lafiya. Gaba ɗayan mu Allah ya sa mu gama lafiya, in ajalin mu ya zo Allah ya cika mana da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.